من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وآشروهن بالمعروف، وآشروهن بالمعروف، وآشروهن بالمعروف. فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
نعم.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
نعم.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم.
نعم.
وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم.
Akwai saura alarama.
وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
Wanda su yi da saka da su ba.
فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم.
Na'am.
وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم.
Na'am.
وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
Na'am.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم.
Na'am.
كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين.
Gaskiya ne.
فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة.
نعم.
ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان أليما حكيما.
التكبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko muna miƙa ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wadda cikin ikonsa da ganin damansa da amincewa da horewansa da falalansa ya ara mana rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara muna mu kasance cikin musulunci, ya ba mu iko muka gabatar da salloli guda biyar a cikin jami'i, muka haɗu a wannan gari mai albarka a wannan jiha ta Sokoto, birnin Shehu, a kuma wannan anguwa na me sunan wannan More. Manasaba da ta tara mu a nan shine halattar ɗaurin auren 'ya'yanmu ko kuma mu ce ƙannenmu. Me suna ango? Malam Yusuf. Kafin a ankara na nawa suna maya? Na ya lallaba yana zuwa da rana ya zo da daddare, in ya kulle ido yana gani tana masa gizo tana komawa. Da tafiya sai tafiya kafin ankara walfauru da gaggautawa sai gashi ya yi da ranar Firdausi. Da muna addu'a Allah ya sanya albarka, Allah ya kawo albarka mai yawa cikin wannan aure, inda za a samu haɗarurruka da kusakurai kuma da wasu musibu Allah ya tsare gabaki ɗaya. Yayin uwa masu albarka, darasin mu ne yau tana da take. Darasin mu ne yau shine wato ranar bikin farar kaza, belbela dole ta riko gari a takbir. Wannan shine taken karatunmu a wannan yammaci ta abin da ya shafi Litinin kenan, ko wannan dare na Litinin bayan mun ɗauki ni na Lahadi. A ‘yan uwa masu albarka, za mu fara bayar da kisa daga cikin auren magabata. Wani kisa za mu kawo? Za mu ɗan ɓantaro kisa tsakanin auren Sayyidina Usman radiyallahu anhu da Nana Ruqayya 'yar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Usman ya so Nana Ruqayya sosai a rayuwarsa, amma ba shi ne mijinta na farko ba, ya aure ta bazawara ce. Wanda ya auri Ruqayya shine ɗan gidan Abu Lahabi. Kun san shi Abu Lahabi babban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Annabi yana ta ƙoƙari ya haɗa auren zumunta tsakanin ƴaƴansa da kuma ƴaƴan babbanninsa. Da ya aura masa Ruqayya, sai Allah ya aiko Annabi a matsayin manzo. Da yana Muhammadu dan Abdullahi kafin a bashi appointment letter na zama annabi. Ana zaune sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni fa Allah ya aiko ni zuwa gare ku domin isar muku da saƙon Allah. Daga nan Abu Lahabi hankalinsa ya tashi, ya ce haka dalilin haka ne ka haɗa mu, har dalilin wata sura ta sauka. Ƙarshe sai Abu Lahab ya umarci ɗansa da ya saki 'yar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam wai dan a ba mu Annabi haushi. Shi kuma Sayyidina Usman yana can ya shiga tagumi saboda ya ɗan yi dile an yi masa uba take aurar da ita zuwa ga wani.
To da aka zo ana ma annabi jaje, a ce abin da ya faru kenan, dan gidan Abu Lahab ya saki Ruqayya, yana yi Sayyidina Usman yana jaje yana murna. Me yasa? Abin da ya rasa zai yi na zai dawo hannunsa. Farko goggonsa ya fara samu, yake cewa gashi an mun wato shige an aurar da Ruqayya, na so ta kuma gashi nauyin baki ana an bayyana. Sai gwaggwansa ta ce wani annabi yana nan zai taso, idan ka bi shi duk abin da kake so a rayuwa za ka samu. Bai san shi annabin shi ne aka turo ba. To ƙarshe da labari ya kawo masa ya je din, kuma sai Allah maɗaukacin sarki ya kaddara ya auri Ruqayya. Ka ga rabu da wancan. Idan ka duba cikin littafin tarihi na sahabbai, Suwar min Hayati Sahaba, za ka ji shi malamin ya ɗan kawo wani baiti da aka yi a wannan aure. Suka ce a cikin Qurayshawa ba mu ga auren da ya haɗu ba kaman auren Usmanu da Ruqayya yar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka san shi balarabe ne, ita ma balarabiya, shi ga kyau, ita ma ga kyau. Idan kyau ya haɗu da kuɗi sai haifar da wata beauty a gaba. Eh, ita ga kuɗi, mahaifiyarta ita ce na Khadija, ga kuɗi ga kyau, shi ma ga nera ga imani ga kyau. Me ake so a kawo maka? Babu laifi idan ka duba cikin family kaga cewa wane ya dace, sai ka ɗauki ƴarka sai ka bashi. Ba daidai ba ne a kushe auren zumunta, ba daidai ba ne. Akan samu ko da auren da ba na zumuntan ba ana samun akasi, amma an fi canfa auren zumunta cewa wai baya karko, ana samun matsaloli. Ba ku tsara yaran yadda ya kamata ba ne. Matsala ta farko da zaka samu da yarka, idan ka bar su kwari suka fara zuwa hira kofan gida. Idan ba gane su kwari ba, su ne masu murda gashin kai, masu tura ƙirji gaba suna tura ba kamar moto za ta yi ribas, masu daga kafada ɗaya kan mai ciwon shan inna. Tafiyan ma ba na da annaba ake ba, sai an sauke wata kafada kamar an masa itace, wannan kafada ya daga ta. To billahi lazi irin su baba kenan, da su jagaju, da su kalfirin, da su bobo, da su men, da su fafir keke, da su faf siriri. To billahi lazi ka bari suka dira kofan gidanka, tarbiyyar da ka ba mai yarinya na shekara 30, a minti 30 za su iya hure mata wannan kunne. Idan kana son ka haɗa yarka da duk wanda kake so, to kar ka bari su baba fa su fara zuwa kofan gidanka. Dan da ka bari su baba sun zo, to labari ya canza. Da an ce baba ya fito, baba sai ya ki fitowa. Muna tare da Malam Albani, aka kawo wata ɗaliba. Shikenan aka ce to ga wanda ke neman ta, sai malam ya ce to kai ke neman ta, to su ba su kwari ne. Ya ce to fito. Tun da aka ce ya fito, matsiyaci sai ya fita, har yau bai ƙara dawowa ba. To babu laifi. Kaga bayan wato dan gidan Abu Lahabin da Annabi ya hada diyarsa da shi, ya kuma sake hada aure tsakanin Sayyidina Aliyu dawa da na Fatima. Idan auren zumunta ya daɗi, yana da wasu advantage guda 10 saɓanin sauran aururuka na daban. Ba fata yake ban mijin ya rasu za ta kwashi yaran duka ta mai da su ina zuwa ga family. In ita rasu, in ita ta rasu, za kwashi yara mai da su zuwa gawa, zuwa ga family. Me ake so ka yi? Ka yi aure saboda neman yardan Allah. Idan ka yi don Allah, ka ban ma Allah zaɓi, to Allah ba zai baka da iyawanka ba. Da yawa muna bin kyau ne, muna bin nera, sai yasa muke samun matsala. Abu guda biyu ake kallo: ko da yarinya ba ta da tarbiyya, idan babanta na da kuɗi, to za ta zama abin so a cikin anguwa. Idan ta fi kowa kyau, ko da ita ce shugaban iska gaba ɗaya anguwa, za ga ana layi a kanta. Ga wata mummuna, ga islamiya, ga tauhidi, ga salatin manzo, abubuwa dai alhamdulillah, masha Allah, amma kuma sai ka ga ana gudunta. Sai a rasa wanda za a ce je sai ustazu. Ka san shi ustazu bawan Allah ne, duk wata bola aka ɗauko sai a ce aka da muka Allah ga irin naku. Ka ji matsiyaci, ke ba irin naka ba ne. An akwai wanda ya cancanta ya auri mace mai kyau bayan ustazu ne, wallahi. Wallahi bayan ustazu ne. Kai alaran ba ni na faɗa ba. Allah madaukakin sarki sai ce kul man harrama zinatallahi allati menene?
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Me zai biyo baya?
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wane ne ya haramta wato abubuwa na jin daɗi na more rayuwa da Allah maɗaukacin sarki ya yassare ma bayi? Allah ya ce wa isa ya hana mai imani jin daɗi? Ayin kyakkyawan mace dama ayin ta saboda mai imani ne. Wala saboda ustazu aka kyakkyawan mace. Billahi alazim, ka kalli matanka na shiga gaban mota, ka darje ka samu wata kiwon Abuja haka, wata jinin madara, kashin biskit, renon indomi, tuntuɓar remote, rurrufen kafet, rayuwar faro, kiwon Abuja, girman biredi. A ce ka samu wannan matsayinka na ustazu, ka ga ba kallon wata mace kuma a waje. To kai ake so ka ɗauki wannan, amma ka ga mutum ya zo kasurgumin jahili, babu addini a tare da shi, amma zo ya kasa malam. Akwai wata ɗalibanmu, ita ma ta ɗan je islamiyya kaɗan, tana da wata yarinya. Wani ustazu ya zo ni ma aure yarinyar, ta ce min kai malali akwai Allah. Na ce na'am. Ta ce ka saurara, billahi lazi ba zan auri talaka kuma yata ta auri talaka ba. Ni sarkin wazi. Sai ta ce to ya za ka yi da kulma harama zinatan lahi lati? Ita ne karanta mun wannan, waye ya hana ji daɗi a duniya? Baka yadda da wannan ayan ba? Na ce na yadda da shi. To waye hana ji daɗi? Ya ta fa sai ta auri mai nera, ita ma ta ɗan faifaye ta fila haka. So ƙarshe mai neran bai zo ba, ƙarshe ta ture yarta ta koma tana shaye-shaye. Su shisha ne, su bala'i ne, su a rungumi transformer. Ka ji wata bala'in ƙwaya, wasu nan ta rungumi transformer. Ka san ko ba zaman lafiya. Su tallafi, subsidy kenan, wata ƙwaya kenan. Ka taka gwari ya sama ubansa a tallafi a cikin ruwa. Eh, an tafi gona, baban ya ce a tafi gona aiki, shi kuma kwari shi celebrity ne a anguwa. Ya ga baban shi zai bata masa so, za ta fashe ƙarfe 3 na yamma, akwai wata fati, shi kuma baban ya ce an tafi gona till down. Gwari na zuwa sai je sai wata ƙwaya ana kiranta tallafi, subsidy. Yana zuwa sai zuba ma ubansa cikin ruwa a gona, ya karkada, sai da ya bari ta gama fashewa. Baban ya ce kamun ruwa in sha, sai ya mika masa wannan tallafin. Kai gwari ya daina bala'i a doron kasa. Kawai ba sai uba ya sha ba, yana sha baban sai ya kama aiki tun daga ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 8 na dare, bai gama aiki a gona ba. Kwari da ya ga ƙarfe 3 ta yi kuma matsiyaci sai ya fita, sai ya je wanka, ya sa riga na 15,000 za ta fati. Haka ce ya kai ka samu kuɗi ka sai riga, ka sana ana yayin kidnapping ko? To shi kajin mutane dinga kidnapping, kaji dan iska. Shi ya rasa abin da zai kidnapping sai kajin mutane. Sai dai kidnapping din kaji na 14,500 shi kadai ya sayar. Haka ce na ka samu cikon 500, ya ce filan tsohuwa na daga na ga wata 500, ita ma na hura mata usur. Kaji matsayaci suka sa na filin ƙwallo. Wai ya hura ma naira 500 ɗin usur, sai ya sai rigar 15,000. Babansa fa, babansa yana gona. Sai da yayin ya je da mashin ƙarfe 8 na dare, daidai ta fashe, baban yana ci gaba da aiki. Yayin ya goyo shi a mashin ya dawo da shi gida. Baban ya kwashi kayan su gwari ya wanke saboda abin ta fashe, ya ɗauko manjagara ci gaba da jan kwatan kofan gida, ta fashe, ya sake ɗauko tsintsiya. Kai gwari bai kyauta ba. Kai gwari sun daɗe suna bala'i a doron ƙasa. To da an ga yarinya da ɗan kyau da kuma babanta na da kuɗi, sai a ce ita ake so. Akwai wanda agaji abokina, kai haƙuri, abin ya biyo ta kanku, da agaji kai haƙuri. Baban shi ya ce je nan Abuja Dutsen Alaji, ya je akwai wata yarinya, abokin shi ya je in an daidaita a yi magana aure. Kawai sai kama faɗa, ya za a yi ina namiji a min auren dole, ni mace ne da sai an tura ni, ina ya haƙuri, ni ne ɗan rakiya, ina ya haƙuri mu je dai. Na raka dan agaji, komanda ne. Muna tafiya muka sauka muka hau mashin, muna shan kwana sai ga gidan sama hawa biyu, ta sha kirakin tayis. Ya kalle ni sai ya dariya, na ce ya aka yi? Ya ce mu tafa. Sai muka kashe, ce billahi lazi ina da gado a wannan gida, kaji dan bala'i. Wai ya ga gidan sama hawa biyu. Aka.
Aka ce gidan su baban yarinya ne, ya ce wallahi ina da gado a wannan gida. Na ce in ba ta yi, ya ce ta ma yi kawai tun da na ga gidan sama hawa biyu wallahi a furu. To don haka yana da kyau mu gane cewa ana yin aure ne don neman yardan Allah. Kuma aure da kuke gani alkhairi take haifarwa, ba ta haifar da sharri. Shi yasa Imam Ahmad bin Hanbal lokacin yana ganiyar neman ilimi, mun ce me uba yana da dama ya nima ma ɗansa aure, yana da dama. Sayyidina Umar da ɗansa duka kun ji wannan kisa. Uba kuma yana da dama ya zaɓa ma ƴarsa mijin da ya dace da ita. To sai malaman fiqh suka yi wani magana guda uku. Kai ne kake son ka bayar da ƴarka zuwa ga wadda kake so, ita kuma bata sani ba. An fahimta ko? Sai ka ce mata wance ga wane nan na haɗa ki aure da shi. Sai malaman fiqh suka ce to akwai abubuwa guda uku da ake son ka yi lura matsayinka na mahaifi. Na farko sai ta saukar da kanta ƙasa, ta ɗan yi murmushi. To sai aka ce ku yi mata wannan aure, tana son wannan aure, ko an yi babu matsalar da zai faru. Na farko kenan. Na biyu sai aga ta tashi ta wuce, ta ɗan ji kunya. To sai aka ce ita ma ku yi mata wannan aure, ba za a samu matsala ba. Na uku sai aka ga tana kuka. To kukan da take ba ya nuna cewa kenan ba ta son auren ba. Aka ce a nemi masu hankali su tara hawaye, su tara hannunsu a jikin hawayen yarinya. Idan hawayen ya zo da sanyi, yarinyan tana son aure, kuka take na murna, yanzu a ce ita ma za ta shiga wani matsayi. Idan kuma ya zama cewa hawayen ya zo da zafi, an shiga wani irin yanayi, to sai aka ce to a yi haƙuri a ƙyale ta, kada mata wannan aure. An gane karatun? Dan ka ce za ka aurar da yarka, to sai ka tana kuka, kar ka ce ba ta so, tara hannunka, hawayen ya zo da sanyi. In ya zo da sanyi tana son wannan aure, in ai mata auren babu abin da zai faru insha Allah. Amma in hawayen ya zo da zafi, to sai a nemi hanyar da ya dace da ita. To Imam Ahmad bin Hanbal sai gwaggwansa ta ce ba za ka yi aure ba. Malaman tafsiri suka ce a wannan lokaci, malaman tarihi suka ce a lokacin yana da haddan Alkur'ani, ya haddace hadisin Annabi guda 700,000 akan sa wannan lokaci. Wasu suka ce ya haddace hadisi miliyan 1. Sai ya ce magwaggwansa ta samu masa matan da zai aura, ya ba ta izini. Kaga kenan a ce wan uba ko kanwan uba tana da dama ta zaɓa ma ɗan ɗan uwanta matan da zai aura. Da ta je ta zagayo ta yi circulating ta samo sunan 'yan mata guda uku. Ta ce Ahmad, ya ce na'am gwaggo. Ta ce to na samo sunan 'yan mata uku. Wace ce ta farko? Ya ce na farkon ga kyau. Sai ce ya maganan ibada? Sai ya ce a ina, ai dudu minan liƙi ne, inna huɗu ba labari. Eh, dudu minan liƙi inna huɗu. Aka ce babu labari, sai ce aje ta kawai. Na biyu ba ta ce to sallah sallah, alwala alwala, kamar wutan nefan Najeriya. Yau in abin ya motsa ta yi sallah, yau on, gobe me, gobe off. Ya ce ita ma aje ta. Ya ce na uku fa? Ta ce ba ta da kyau a fuska, amma innaha kana sawwama qawwama. Ba ta da kyan fuska amma zuciyarta tana da kyau, ga ibada, ga azumi, ga sallan dare. Imam Ahmad bin Hanbal ce ya zaɓi na ƙarshen nan, wadda ba ta da kyau a fuska, ga ibada, ga azumi, ga sallan dare. Har ma za ka zaɓe ta? Ka halar ma sai na darje fa. A sai na darje. Kai kanka zuwa jibiya da muka yi sati biyu, kaga wadda na darje ai.
Ai na gani.
Ha to masha Allah. To waɗannan suna daga cikin munasaba. To me ake so da mutum? Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce ya ma'ashara shabab, ya ku taron matasa, me kake jin tsoro na aure? Talauci? Aure bai sa talauci.
Allah akbar.
Sai annabi ya ce man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj. Duk wanda ya samu ba'a a cikin ku to ya aure. Malamai sun tattauna akan ba'a. Wasu malamai suka ce abin da mutum zai iya riƙe iyalinsa entirely da lafiya da gurin neman abinci, to ya yi aure. Sai annabi ya ce fa innahu agaddu lil basar wa ahsan lil farj. Wallahi duk yadda zaka rintsa idan kai idan ba aure kai ba kana ruwa. Babu wani abu da zai iya sa idan ka ya rintsu, wallahi sai ka yi aure. Ko kai ne limamin Ka'aba, duk yadda ka so ka kulle idan ka bai yiwuwa.
To can ga Nkechi, nan ga Ijoma, can ga wancan, can ga can, wannan cinya a waje, wannan kafa a waje, jikin hoto ma katon sambo an sa wata mace kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun, duka ga ta kadai. To yanzu ya za ka samu me? Ka samu rintsewa. Kawai auren ita ce idan azumi ka ɗauka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa man yastati wa man lam yastati, ko wanda ba zai iya ba, babu kuɗi, abubuwa sun kai inda suka kai, an shiga jam'iyya mai alaman tagumi, ko ina ba sauƙi, sai Annabi ya ce fa innahu Fa alaihi bisiyam, ya azumi.
Fa alaihi bisiyam.
Ya ce fa innahu lahu me uja, ya ce wannan azumi ita ce ne kaman dandaka tare da shi. To in ka sha ruwa fa? Eh, sanda kake azumi baka son kai kallon abubuwa saboda ka azumin kai lalace. To yanzu an yi buɗe baki, to sai yaya? Dole yin auren ita kaɗai ne za ta taimake ka ka kulle idanka. Shi yasa cikin Suratul Nur ararama Allah ya ce a gaya mu mumunai maza su kulle idansu da kallon matan da ba nasu ba.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم.
Me biyo baya?
ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Allah ya ce ku gaya ma maza, a gaya ma maza, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya ma mazaje kowa ya kulle idanuwansa. Ta ina zaka zama ƙaho ne? Daga kallon matan da ba naka ba. Wa yahfazu furujahum, kuma ku kiyaye me farjojin ku. Ta ina? Sai kun yi aure. Allah ya ce yin haka shine tsarkakewa a gare ku, saboda lalle Allah in ka jana inna Allah khabirun, ba iya labari ba, ai inna Allah hasibun ne bima yasnauna. Allah zai maka hisabin abin da ka aikata. Ka buɗe fim a waya kana kallon fina-finan batsa, inna Allah hasibun bima yasnauna. Ka kalla wata tan ta sha kwana, ka ce bari irin na kala rawi, an ce kallo ɗaya ne, sai ka kalle ta ta yi haka ta sha kwana, ka ce to dai kallo ɗaya. Za ka yi ma Allah bayani ka tafi lahira. Za'iliya zabita, abu mafi ala shine kai aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ga wata mata tana tafiya sai ta burge ka, koma gida, irin wannan abin da matan take da shi iyalinka tana da shi. To kai da baka da aure fa, Mr. Gauro, Mr. Zero Zero, kai kuma ya zaka gare? Zaka yi ta azumi sai an kira ka dan azumi, to tsabagen azumi, sai ka shekara 100 kana sallah na nafulfulu, mai mata da yayi sallah guda ɗaya ya wuce ka. Ka tafi can an kaga wasu kaza sun bankare suna kalmar shahada, ka saya ka ci, ka yi makanka. Shi kuma mai mata da ya so sai kama iyali lada uku. To sai yaya? To don haka yana da kyau mu yi ƙoƙari mu kiyaye, yan uwa masu albarka. Allah ya ce lalle zai ba ku labari akan abin da kuka kasance kuna kirkira, kuke aikatawa. Sai Allah ya ce wa kullil mu'minati ala ramma.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Sa hijabi ala ramma.
وليضربن بخمرهن على جيوبهن.
Akwai mutum 12 da aka ce su kalli kwalliyanta.
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
Ɗaya ke. Uku kenan. Bakwai. Kai ganin miji fa. Me Allah ya ce musu?
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah ya ce a gaya ma mata su rinsa idanuwansu da kallon mazan da ba nasu ba. Ka ga mace sai ta tafi ta ƙarfi da yaji, ana ina baban Imranan, Tana ina yake ana gashi can wancan dan haramun ne mace ta bayyana kwalliyanta sai dai abin da ya bayyana da gare ta. Malaman tafsiri suka ce tafukan hannunta da me da fuskanta, a ce ko kafanta ta bari bala'i ne. Kada ta yi kwalliya. Wa za ki burge? Kin yi kwalliya, kin sa eyeshadow, kin sa barbada kumatu, kin sa dangwala goshi, kin yi kwalen Indiya, kin yi zanen cana, kin sa fankeke, kin sa jagira, kin sa gazal, kin sa hawayen masoyi, kin sa aljanin ido. Wa ke son ki burge? Wa ke so ki burge? To wai mace ce ta fito za ta je anguwa, me hukunta mijinta kwalliya ta ki, ta zo na a gaban madubi minti 40, ta ja nan, ta yi good, ta yi minus, ta yi multiplication table, ta yi divide by, duka ita kadai. Ai ke ce kika yi babai da imani yayi. Kike da ko takalmi kware-kware ta sa da wani gele, wai tana tafiya da kawayenta sai take cewa dala kalla ta ga mazajenta suna kallo na. Malam ka je wuta. Wanda sai ce tana kallon ta, wai billahi allazi na sumar da su, wala za ki tafi wuta. To za ki sumar? Allah ce haramun ne ki bayyana kwalliyanki sai abin da ya bayyana. Allah ce in kika yi kwalliya ki ɗauki hijabi daga sama har ƙasa ki sanya. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa me li bu'ulatihinna. Farko haramun ne ki bayyana kwalliyanki ga kowa sai mijinki ya fara kallo. Mai gida zaki ma wannan kwalliya. Irin su shoki mai gefe, irin su one side locomotion, irin su show me your chest, irin su zura hannunka masoyi, irin su leƙa gaye. A to mijinki kada zaki ma duka ɗinki ne fa wannan, hada leƙa gaye, zura hannunka masoyi, ta yi su gwari za su yi bala'i kuwa. Allah ce karki bar kowa ya kalli kwalliyanki sai mai gidanki, shine mutum na farko. Mutum na biyu da zai kalli kwalliyanki awa ba ihinna ko mahaifanki, babanki ko mahaifiyarki, su ne Allah ya ce su kalli kwalliyanki babu komai. Aw aba'i bu'ulatihinna, ko kuma iyayen mijinki, mahaifin mijinki da mahaifiyar mijinki za su iya kallon kwalliyanki. Aw ikhwanihinna, ko kuma yan uwanki maza da mata. An fahimta ko? Ko yan uwanki maza da mata, yan uwanta banda yan uwan miji haramun ne ka shiga ciki, baka ciki. Eh, yan uwanta maza da mata, yan uwanta aka ce ba naka ba, yan uwan matanka, yayyunta maza in suka kalli kwalliyanta ba komai, yayyunta mata in suka kalli kwalliyanta ba komai, kannanta maza suka kalli kwalliyanta ba komai, kannanta mata in suka kalli kwalliyanta ba komai. Aw bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanta maza, aw bani akawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanta mata. An ji wannan? Aw nisa'ihinna, ko kuma taron mata ya su ya su zalla dan ta fito da kwalliyanta sun gani wannan babu komai. Aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma bai wadda ta saye ta da hannunta mace banda namiji. Yar aiki ma malakat aymanuhunna, kila kun ɗauki masu aiki a gida tunda babu bayi, an fahimta ko kuna biyan su, banda namiji mace za ta iya kallo, mai wanke wanke da wanki da abinci za ta iya kallo. Sai ce me? Awi tabi'ina ghayra ulul irbati min al min rijal, ko kuma dattijon da tsufa ta riga ta kama shi a anguwa bai da ma sha'awa gabaki da ya zama kaman baba a cikin anguwa, irin yan shekara 170 ɗin nan, 120 da dan dai abin da ba a rasa ba. Sai aka ce aw tiflil ladina lam yazharu ala auratin nisa, ko dan ƙaramin yaron da ba zai iya bayyanar da sirrin mata ba, shi wannan shari'a ba ta yi iyakance shekara nawa ba ne. Ce wala yadribuna bi arjulihinna, kada su dinga bin hanyoyi da za su ja mu mutane hankali. A da munduwa ke sawa a kafa, ka ga mace ta sa munduwa kamar wani abu mai kacau kacau haka, in ta zo gurin maza ta dinga dukan kafan da ƙarfi domin mazaje su juya su kalle ta, ta yi drawing din attention din su. Tafiya sai tafiya kawo takalmi ya kwaras kwaras. Yanzu bala'in ya kai bala'i, an sa wani abu shi foundation yake komi, ka ga mace ta yi kwalliya, ita ba doron ruwa ba, ita ba aljana ba, ita ba kada ba, wai ta dole sai ta burge mutane a wace.
Don su bayyanar da abin da suka ɓoye na kwalliyansu, don su jaye su yi drawing ɗin attention ɗin mutane. Allah ya ce kar su haka. Allah ya ce abin da ya faru a baya, sai ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal muslimuna mu'minuna. Allah ya ce ku tuba gaba ɗaya ya ku mu'minai. Sai Allah ya ce la'allakum bi tuflihun, tabbas in kuka tuba za ku samu shiriya daga gurin Allah madaukakin sarki. To ganin miji fa da wan miji da abokin miji an sa su a nan, ba sa ciki. Abokinka haramun ne ga kwalliyan matarka, haramun ne, haramun ne abokinka ga kwalliyan matanka, haramun ne kaninka ga kwalliyan matanka, haramun ne wanka ga kwalliyan matanka. Ba sa cikin waɗannan mutum 12 da shari'a ta halatta. Na haka ka san da haka haramun ne. Kar ka je ka zauna ka zama baka da kishi, ka zama kaman karen jahannama. Matanka ma an za ta yi sabon abokananka sai ta zo da fafararren riga, wai kai ka waye, wayewa mai gina rijiya, waye mai burgewa a ciki? Matarka ce fa, kuma ka bar wasu ko su ta kallanta haka nan. Wani saboda bala'i zai ɗauke ta zuwa gurin fati bayan an daura aure, ya ɗauke ta je za su yanka kek. Wannan ba yahudanci ba ne. Akwai yaron da ya je haka aka ɗauki hoton shi da matar tasa, duk duniya sai da aka yada hoton nasu saboda bala'i. Da an zo sai ta yi ranar bikin wane ne, ga matansa nan, an san ta da tana zuwa islamiya. Saboda bala'i na fati na biki sai ya koma daga ita sai dan gyale, duk rabin tsirecinta a waje, hotonta kuma ya zagaye circulating. To wani riba za ka samu? Kaga abokinka ya shigo yana ce matanka matan ta ina, ka ɗauki tuba ka riƙe matan da kai da kuka aure ta. Idan baka nan kai shiga gidanka, kaninka kuma sai shigo ya ce matan, wai wasan ganin miji akwai me? Akwai daɗi ko idan ana raka hau me?
Baya.
Bayan matanka za a hau? You are not serious. Ai 2 by 2 za ka aje. An gane karatun? Wani mutum da zai fita sai ya ce makanin so ya ce matan shi kwana cikin ɗaki. Ka ji bala'i, matansa ba kuma ɗakin su ɗaya, shi yana kan taburma, ita tana kan gado. Can da bacci sai bacci, ana faifaye bacci, ana filawa, kawai sai ta ji mutum a bayanta. Ta ce ya haka? Sai ya ce wa gangaro waye. Wai mutum da ke taburma ne gangaro samu mutum da ke kan gado. Ka lalle wannan taburma ta yi tsayi da yawa. Taburma ta yi kafa ko gangaro waye, ita bata gangara ta same shi ba, shine gangaro ya same ta. Duk haka yakan haifar da zinace-zinace masu yawa tsakanin waɗannan wasan. Akwai matan da ta samu shugaban majalisar malamai na Suleja, Malam Abdullahi Sudan, ta ce a taya ta da addu'a. Ta ce duk duniya babu wadda take sha'awa sai kanin mijinta. Ta ce yanzu abin da ke faruwa, in ya zo suna wasan kanin miji ɗin nan, zai kama ta da kokuwa sai ya kai ta gado ya yi zina da ita, to ba taɓa gaya ma mijin ba. To kaga ashe ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Duk abin da kaga shari'a ta killace, to kai kariya ne a gare ka. Idan kai sakaci, babu abin da ya taba addinin musulunci, kai ne za ta cuta. To Allah yana son ya kare maka martabanka, ya kare maka mutuncinka. Kanin miji bai ciki wanda zai kalli kwalliyar matanka, wan miji baya ciki, abokin miji baya ciki.
To irin yau da aka ɗaura aure, rakiyar da abokai ke wa
Kai ango, rakiyar da abokanai suke yi, wannan bidiya ne, babu shi a cikin shari'ar musulunci. Da su rako ka kofan gida, ka ja goba ka ce musu sai da safe. Eh, daga kofan gida ja garkanka ka kulle, ka ce sai da safe. Shugaban ƙungiya na garinmu, Malam Muktar, in ya aure da yarsa, shi yake tafiya a gaba, yar na biya a baya. Bai yadda ma mata su raka wai yarinya ɗakin miji, babu wallahi. Yana zuwa zai sallama, miji na fitowa sai ce ga matanka. Ya irin nawa na Akil mutaqaddimi da ko Sa'id bin Musayyib. To kaji ma aran ma ce shi ma haka yayi. Yana gaba, yarsa na biye. Yana zuwa da ya sallama, miji ya fito ya ce to ga matanka, ya ce kulle kofanka, ya kulle, ya ce to sai da safe. Dole ke so ta ga ɗaki amarya, ta zo da safe, ta zo ta gani. Dalilin wannan bala'in da raka yarinya da sauransu aka shona aure a garinmu. Miji ya fusata, ana ja'in ja tsakanin yan abokawayen amarya da abokan ango, ba za a buɗe ɗaki ba sai an ba su dubu kaza. Miji ya fusata, ya tafasa, ya ƙone. Ita amarya ta je ta sha wasu tsumi, wasu kaji da sauransu, shi ko miji ya je ya sha su bega da su. To ƙarshe dai haka ya ce ya saki yarinya. Ana wannan bala'in, sun kulle ƙofa, sun hana ta fito.
An hana shi ya shiga wurin matarsa, yana cewa ya sake ta, matsiyata kowa ta buɗe ƙofa ta dinga sasaɗewa tana gudu zuwa gidansu, sun jaza mata aiki. Ita kuma ɗayan da yake tana da wayau, ana ta buga ciniki, ta ga lokaci na wucewa ba kai ta gidan mijinta ba, akwai wani barauniyan ƙofa sinikin do, ta fita ta je ta tara dan acaɓa, ta ce kai na anguwa kaza, tana zuwa ta kwankwasa ma mai gida ƙofa, ya ce ya aka yi, ta ce za su yi min sakiyar da ba ruwa, ce sa da gudu da basu. Sai miji ya kira, sai ce kuna ina? Suka ce ga mu a kofan daki an hana mu amarya. Ya ce kowa bal mugiratu subha, kowa sai da dare masa, yanzu aka ga amarya ta zo nan gurin sai da safin ku. Za ta bari kanta ko ba ne? To lalle misa ango, waɗannan abokanan na taka musu birki daga kofan gida. An fahimta ko? Yawa, taka musu birki daga ina? Daga kofan gida. A gurguje kwa masu albarka, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo sharadi, ya ce idza atakum man tarzawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu.
Saura minti 5.
To sharadin kenan da aka ba da guda biyu. Idan wanda kuka yadda da addininsa ya zo neman auren 'ya'yanku da kuma ɗabi'ansa, abin da shari'a ta kalla kenan. Annabi ya ce ku auren masa da ƴarku. Zai iya waye ta ce abokiyar arziki, in ba ku haɗa su aure ba za su yi arziki ba. Dole sai kun haɗa su. Ba dukiya ake kallo ba, addini da ɗabi'a. Idan ba ku yi hakan ba za ku haifar da fitina da barna mai yawa a doron ƙasa. Duk da an ce saura minti 2, amma zan kulle da wata kisa da kaji annabi ya ce idan ba ku aikata ba ta kun fitnatun fil ardi, sai ce me? Wa fasadin kabir. Abin ya faru, wani yaro ya zo yana son wata yarinya, saboda an rena arzikinsa aka hana shi aurenta. To barnan ya zo ya biyo baya, ta ce yanzu abin da za a yi, idan ba ciki ya mata babanta ba zai yadda ya aure ta ba, don haka ta ba shi shawara ya mata ciki. Kafin a ankara wata 6 sai ga yarinya da ciki, ya kai wata 6. Aka yi aka yi a zuba, yarinya ta ce ba wanda zai zo mata da ciki. Baban ya ɗauke ta kai ta ƙauye, ya sa ƙanin shi kai ta ƙauye, wai kar su ji abin kunya. Ko da aka yi ta ƙauye, kafin a dawo ta bi ta hanyar baya, ta riga kanin baban na ta dawowa gida. Shi kuma yan anguwa da gulma, za mu sha ruwa dan a shiga ga yarinyan. Na zo in gaishe ku ne dan su ga yarinya, an ce yarinya wacce ta ɗauki ciki. Baban da ya ga yarinyan za ta lokacin haihuwa sai je so magirbi, fatanya kenan ko, da kuma wuka sabo a kasuwa. Yarinyan tana haihuwa, baban ya kama ɗan sai ya masa yankan rago, ya kashe yaron zuwa lahira. Ya haƙa rami ko ya binne wannan yaro. Ita kuma tana ganin haka jininta sai ya hau, ita ma ta faɗi ta tafi zuwa lahira. Wa ya kashe su? Shi ya kashe. Sun raina arzikin da wannan yake da shi, ga tarbiyya ga ibada, an hana shi mata. Abu na ƙarshe, abokinmu sai da muka cika masa sadaki, sadaki sai da muka yi karo karo muka cika. Yanzu sai da Allah ya azurta shi da gida da mota da sauran abubuwa gabaki ɗaya. Kai, a takbir, a takbir, a takbir. Akwai wata kisa da nake son baku, amma na ga malam ya tsaya bayana. Ana so a ji ta? To ai mun kabara so da a takbir. To yanzu abin da za a yi, ku dakata, kun sa abin shi ma da episode yake tafiya. Yanzu za ku danna subscribe kuma da alaman ƙararrawa. Za mu da ku a episode na gaba. Hadha ma indi wa billahi tawfiq, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
يوعظون به لكان خيرا لهم، لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا، وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
لكان
ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ولو هذا نذير من النذر الأولى.
هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة. وأنا مردنا إلى الله. وأنا مردنا إلى الله. وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم. فستذكرون ما أقول لكم. فستذكرون ما أقول لكم.
Allah ba mu iko.
وأفوض أمري إلى الله. وأفوض أمري إلى الله. وأفوض أمري إلى الله. إن الله بصير بالعباد. بارك الله لك يا يوسف. وبارك الله عليك يا يوسف. وجمع الله بينكما في خير. بارك الله لك يا عروس يوسف. وبارك الله عليك يا عروس يوسف.
آمين.
وجمع الله بينكما في خير.
آمين.
بارك الله لك يا عروس يوسف. وبارك الله عليك يا عروس يوسف. وجمع الله بينكما في خير.
نعم.
بارك الله لك يا نانا فردوسي. وبارك الله عليك يا نانا فردوسي. وجمع الله بينكما في خير.
آمين.
بارك الله لك يا عروسة، يا عروسة نانا فردوسي. وبارك الله عليك يا نانا عروسة فردوسي. وجمع الله بينكما في خير. بارك الله لك يا نانا فردوسي عروستنا اليوم. وبارك الله عليك يا نانا عروستنا فردوسي. وجمع الله بينكما في خير. اللهم اجعل فيهما خيرا. اللهم اجعل فيهما خيرا. اللهم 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 اجعل في نكاح أخينا يوسف اللهم اجعل في النكاح أخينا يوسف خيرا والبركات والخيرات بإذن الله تعالى. يا أكرم الأكرمين اقض هوائجنا كلها. يا أكرم الأكرمين اقض هوائجنا كلها. يا أكرم الأكرمين اقض هوائجنا كلها. اللهم اجعل ولايتنا سكوتو آمنة مطمئنة.
آمين.
اللهم اجعل ولايتنا سوكوتو آمنة مطمئنة.
آمين.
اللهم اجعل ولايتنا سوكوتو آمنة مطمئنة.
آمين.
وسائر ولايات المسلمين. اللهم من أراد ولايتنا سوكوتو بسوء فاشغله في نفسه.
آمين.
اللهم من أراد ولايتنا سوكوتو آمنة، اللهم من أراد ولايتنا سوكوتو بسوء فاشغله في نفسه. اللهم فرد عليهم كيدهم كما رددت لأصحاب الفيل كيدهم في تضليل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
الله.